أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله، الحمد لله، وصلاته وسلام الله على محمد صلى الله عليه وسلم. A yau 'yan uwanmu al'umman duniya, barkanmu da warhaka, ga mu sake ɗauke da wani kuma mujarrabin sirri game da mallakar. Har yanzu abin da ya sa muke kawo mallaka, watan malam, cin amana ya yi yawa a duniya. Cin amana ya wuce yadda ake tunani. Yanzu abin da yake faruwa a ƙasa, za ku yi ta alaƙa da mutum, sanda ya gama cin moriyarka, wallahi tallahi in ya guntsa ma wani abin tsiyar, kare ba zai ci ba. Za ka yi ta yi wa ubangida bauta malam, sanda arzikin ya zo, wallahi tallahi sai ya kore ka, ko kuma sai ya canza ma fuska, ko kuma ya ƙaro ma yaro. Game da harkokin wa'anda kuke zaman shago ne, idan aikin kamfani ne, idan wani masana'anta ne ka riƙe masa, wa idan kai ne manaja, sai ya ƙaro ma manaja, ku zama manajoji biyu. Wai a ce saboda in baka nan wannan yana nan, kuma duk dan a kada kai ne. Idan miji ne kina tare da shi, na gaya miki wallahi tun bayi da shi ya zama yana da shi, shi kenan. Ran da ka zaran ya yi kuɗi sai ya fara fahimta tunanin to ya za a yi a ƙaro kishiya a gidan nan. Sai ki samu abokiyar zama, in ba kya nan za ta kula miki da 'ya'yanki, kuma ina ke ma kanki ba 'ya'yanki ba, za ta kula da ke, tunda za ta yi ƙoƙarin fitar da ke daga gidanki. Kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, amma da yawa ba ko ina ake samun haka ba. Wa'ansu haka ne, wa'ansu kuma har ga Allah ba haka ba ne. Eh, to don haka muna addu'a wa'anda suke haka, Ubangiji su ma Allah ya sa su gane, su gane gaskiya gaskiya ne, Allah ba su ikon binta don darajar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, ga mu ɗauke da wannan sirri na Shakka Dattijo. Sirrin turare ne na Shakka Dattijo. To insha Allahu game da asirin ne game da mallakan miji da ubangida da saurayi da budurwa. Wani saurayin kuna tare da shi kun ci uwar soyayya, ran da ya ga wata shikenan ya koma gunta ya watsar da ke. Ke kin zo kina ta dakon soyayyarsa. Ke kin zo kina ta dakon soyayyarsa. Ke kin zo kina ta dakon soyayyarsa. To don haka 'yan uwa, shine muka fito muku da wannan mujarrabin sirri mai ƙarfi na a zo a gani da izinin Allah. Wannan sirri ne kamar haka. Ana siyo wannan turare Shakka Dattijo insha Allahu. Idan aka siyo wannan turare Shakka Dattijo, in aka zo akwai sigar da ake buɗe shi, akwai huɗuba, in ba ku manta ba na taɓa bayanin ta. Eh, insha Allahu, wanda ake buɗe Shakka Dattijo in dai za a yi aiki da shi. To alhamdulillah, in aka siyo turaren Shakka Dattijo, a samu na garantin, shine mai wannan koriyar leda a can haka saman shi. Shi yasa na sako hoton shi a nan, saboda wani suna ba da shi har ga Allah ba yanda yake ba. Eh, akwai Shakka Dattijo da yawa amma suna ba da gurɓatattu, suna ba da mai kyau. Eh, ƙwarai da gaske. To Allah ya sa a sami mai kyau da izinin Allah. To alhamdulillah, wannan sirri dai na mallaka ne kamar haka. Mallaka ne da ya shafi ɓangarori daban daban kamar yadda na yi bayani. To wannan mallakan ana ɗaukan Suratul Yasin in aka siyo shi, wannan turare aka zo aka yi wannan huɗuba aka buɗe shi, shi kenan sai a nemi farar tabarma ta kaba, kar a yi aikin akan tabarma ko sallaya ko wani abu haka ko a ƙasa. A nemi tabarman kaba kamar yadda muka yi bayani insha Allahu, sai a zauna. Kwana 3 ake yin wannan sirri, amma duk ran da za ka yi na farko za ka shafa wannan turare, za ka yi huɗuba, huɗuban aiki, huɗuban buɗe turaren ka tofa masa, to shi kenan karanta ko Fatiha, Fatiha ne 12, eh, ko 15, Wallahu ya'simuka minan nas shi ma 15. To alhamdulillah, wa'ansu haka ne huɗuban su, wa'ansu ko ba haka ba ne, amma in ka siyo a jikin takardar da ka siyo a nan za ka ga huɗuba, eh, insha Allahu. To alhamdulillah, yanda za a yi aikin nan, za a zo a yi karanta wannan Suratul Yasin ƙafa 41 kullum tsawon kwana 3. Duk mubinin aka zo za a yi wa Annabi Muhammad salati 100 sallallahu alaihi wasallama, duk mubinin aka zo har a gama. Kullum aka yi za a yanka shekararrun zakaru guda uku. Yau in aka yi, gobe ma aka yi, jibi ma aka yi. To insha Allah nan mallaka ce, baƙar mallaka, baƙar mallaka. Eh, in mutum ya gagara a aikata masa wannan a gani, za a sha mamaki. Wannan daban ce daga cikin mallakoki. To insha Allah aka yi kwana 3 nan an gama aiki insha Allahu. Ko turare ya yi saura ko bai yi saura ba, in ya yi saura sai a ba wacce aka yi wa aikin ko wanda aka yi wa aikin ya je ci gaba da shafawa a jikinsa insha Allahu. To haka abun yake tafiya. In kuma bai saura ba kuma shi kenan.
Allah kuma Ubangiji ya datar da mu, Allah Ubangiji ya ba mu nasara, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya sa muke fito muku da irin wannan manya manyan sirrika dan a gudu tare ne a tsira tare. Eh, ko muna ta ba da shawarwari a rinƙa bincike kafin mutum ya gabatar da aiki. Kar mutum ya ba da aiki, buƙata bai biya ba, ya kama zargi.